Wani batu da ya ɗauki dogon lokaci yana mamaye kanun labarai a duniyarmu ta yau shine batun yaƙin Rasha da Ukraine. To wai shin menene ainihin abin da ya janyo yaƙin tsakanin ƙasashe biyu maƙwabta? Batu ɗaya ne, wato shiga ƙungiyar NATO. Ko kun san cewa Rasha da Ukraine sun taɓa zama a matsayin ƙasa ɗaya ƙarƙashin Tarayyar Soviet? Rasha ce ƙasar da tafi ƙarfi a cikin ƙasashe 15 da suke cikin Tarayyar Soviet. Ukraine kuma ita ce ƙasa ta biyu mafi ƙarfi a cikin tarayyar a lokacin. Ukraine tana da cibiyoyin tsaro da dama da kuma ƙasar noma mai faɗi, kuma ita ce take ajiye da makaman nukiliyar Tarayyar Soviet. Lokacin yaƙin cacan baki tsakanin shugabannin ƙasashen yammacin duniya da Tarayyar Soviet, Ukraine abokiyar gabar ƙasar Amurka ce. Tarayyar Soviet ta rushe ne a shekarar 1991, kuma a shekarar ne Ukraine da Rasha kowaccensu ta samu 'yancin kanta. Ukraine ta ci gadon yawancin makaman nukiliyar Tarayyar Soviet, amma a shekarar 1994 ta miƙa su ga ƙasar Rasha. Ita kuma gwamnatin Rasha ta ce za ta riƙa bata tsaro, inda ta yi alkawarin mutunta 'yancin Ukraine a matsayinta ta ƙasa mai cin gashin kanta. A shekarar 2013, shugaban Ukraine Viktor Yanukovych ya yi watsi da wata yarjejeniyar kasuwanci ta Tarayyar Turai wadda za ta share fagen shigar ƙasarsa tarayyar. Shugaba Yanukovych ya zaɓi tallafin dala biliyan 15 daga Rasha. Yawancin 'yan ƙasar sun siffanta matakin da shugaban ya ɗauka kamar na siyar da Ukraine ga Rasha ne. Daga nan ne sai zanga-zanga ta ɓarke a Ukraine. Masu zanga-zangar suna neman shugaba Yanukovych ya sanya hannu kan yarjejeniyar kasuwancin da Tarayyar Turai. Rasha ta goyi bayan shugaban yayin da ƙasashen yamma suka goyi bayan masu zanga-zanga. A watan Fabrairu shekarar 2014 ne aka hamɓarar da gwamnatin shugaba Yanukovych kuma ya tsere zuwa ƙasar Rasha. Rasha bata ji daɗin tumɓuke shi daga mulki ba. A wani yunƙurin neman mafita ne Rasha ta wawure yankin Crimea daga cikin Ukraine. Crimea wani yanki ne da ya shiga cikin tekun Bahr al-Aswad, wato Black Sea. Lokacin da aka sauke Yanukovych daga mulki, sai dakarun Rasha suka fara ƙwatar gine-ginen gwamnati a Crimea. A watan Afrilu na 2014, hankali ya karkato zuwa gabashin Ukraine, inda 'yan awaren da Rasha ke marawa baya suka fara neman ɓallewa, amma sojojin Ukraine ba su tanka su ba. A yayin da ake haka ne, Rasha ta ɗau nauyin shige musu gaba domin taimaka musu. Rasha ta mamaye gabashin Ukraine. A yau, Ukraine ta rabu kashi biyu, gabashin Ukraine da yammacin Ukraine. A yammacin Ukraine ɗin, ana magana ne da harshen Ukrainanci, inda kuma a gabashi ana magana da harshen Rasha. Abin tambaya a nan shine, wai me Putin yake so ne? Shugaba Putin baya son ƙungiyar tsaro ta NATO ta ci gaba da faɗaɗa. Rasha tana maƙwabtaka ne da Ukraine daga yamma. NATO ƙungiyar haɗakar tsaro ce mai mambobi ƙasashe 30 wadda Ukraine ke son shiga. Masana da yawa suna ganin wannan ne babban dalilin da ya sa Rasha ta mamaye Ukraine a ranar 24 ga watan Fabrairun bana. Idan da a ce Ukraine ta shiga NATO kafin fara mamayar da Rasha ta yi mata na baya-bayan nan, to da duka ƙasashen da ke ƙungiyar NATO 30, ciki har da Amurka da Faransa da Birtaniya, za su haɗu ne su yaƙi Rasha kai tsaye. Wannan wata yarjejeniyar ƙungiyar ce, kuma da a ce Ukraine ta shiga NATO, da hakan zai ba ƙungiyar damar girke dakarunta a cikin Ukraine da kuma jami'an leƙen asirinta, wadda Rasha take kallon hakan a matsayin babbar barazana ga tsaron ƙasarta.